Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryen masu ƙayatarwa. Kada ku manta, ku danna alamar ƙararrawa domin sanar da ku ingantattun shirye-shiryenmu kai tsaye. Mun gode.
Alhamdulillahi rabbil alamina. Yau ita ce ranar da muke kira a jihar Kano kurun kus. A madadin mai girma kwamishinan yaɗa labarai na gwamnan jihar Kano da al'adu mai kuma matasa, Malam Muhammad Garba, na yi wa ɗaukakin al'ummar mutanen jihar Kano, musamman 'yan jam'iyyar APC, bangajiya da suka yi dafifi suka fito domin tarbar shugaban ƙasar Najeriya President Muhammadu Buhari da mai girma gwamnan jihar Kano da mu sarkin haƙuri Khadimul Islam kowa naka Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Da fatan kowa ya koma gida lafiya. Wannan saƙo ne daga kwamishinan yaɗa labaran gwamnatin jihar Kano, watan Malam Muhammadu Garba mai matasa magi abin miya. Muhammadu Garba, in babu kai biya ta zama lami koron kos na tsalabal na tsalabal.
Populo su rundunar mataye huɗu ga huɗu saƙon mata hannuwa suke ta ɗagawa Populo su Buhari da.
On behalf of the government and the entire good people of Kano State, His Excellency Governor Abdullahi Ganduje humbly welcomes the President and Commander-in-Chief of the Armed Forces of the Federal Republic of Nigeria, His Excellency President Muhammadu Buhari, the National Chairman of the All Progressives Congress, Chief Adams Oshiomhole, and the entire Buhari support groups on a one-day presidential campaign rally as follows. Date, Thursday, 31st January 2019. Venue, Sani Abacha Stadium, Kano. During the visit, President Muhammadu Buhari will commission 2.5-kilometer Murtala Muhammad flyover, which was abandoned at 20% stage, but completed by Governor Abdullahi Ganduje, commission Kofar Ruwa by Bukavu Barracks Underpass Bridge initiated by the governor, and the ultra-modern International Skill Acquisition Center that will be training youth on over 20 different trades. Kano.
Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryen masu ƙayatarwa. Kada ku manta, ku danna alamar ƙararrawa domin sanar da ku ingantattun shirye-shiryenmu kai tsaye. Mun gode.